Na'am, yawa, assalamu alaikum. Yau a ɓangaren tajwidi shine ad-darsu athamin, ma'ana darasi na takwas insha Allah. At-tajwid, ma'ana tajwidi. A ‘yan uwa, yau insha Allahu za mu fara akan al-hukmun rabi', ma'ana hukunci na huɗu daga cikin ahkamin nunu sakina wa tanwin. In ba ku manta ba, a baya mun ce nunu sakina da tanwini tana da hukunci guda huɗu a Qur'ani. Akwai al-izhar, al-idgham, al-iqlab, al-ikhfa. Mun ga al-izhar, mun ga al-idgham, satin da ya huce muka ga al-iqlab. To yau za mu ga na ƙarshe daga cikin hukuncin nunu sakina wa tanwin, wanda ake ce masa al-ikhfa. Al-ikhfa, al-ikhfa. Menene ikhfa'i? Larabawa idan suka ce ikhfa'i shine as-satr. As-satr ma'ana sitircewa, ko mu ce ɓoyewa. Wanga ba lakire ba ne, in na sa shi cikin aljuhu, na ɓoye lakire cikin aljuhu, to na ikhfa'i. Idan na ɓoye littahi, na ɗauki wani littahi na ɓoye, to na ikhfa'i. Na ɗauki wani kuɗi na kai wani guri na ɓoye, na ikhfa'i. Na ɓoye muryata kowa bai ji ba, na ikhfa'i. Na ɓoye huskata kowa bai gani ba, na ikhfa'i. Da haka idan Balarabe ce ikhfa'i shine ɓoyewa. Amma Ƙur'ani fa, idan an ce ikhfa'i, menene shi? Shine huwa nutqin nuni sakinati wat tanwin, shine furta nunun mai ɗauri da kuma tanwini. Nunun mai ɗauri shine nunun wanda ake mata ɗauri a sama. Tanwini shine fataha biyu ko kasara biyu ko bamma biyu. A furta su da yaya? Shine bi halatin bainal izhari wal idgam, a furta su tsakanin izhari da idgami. Shi yasa duk wanda ya fahimci darasin izhari da idgami, wannan ikhfa'i yana da sauƙin fahimta a wajen shi. Ma'ana a furta nunu sakina da tanwini bainal izhari wal idgam, tsakanin izhari da idgami. Wato za a furta nunu sakina tsakanin izhari da idgami, za a furta ta, ita ba izhari ba, ita ba idgami ba. Kenan yaya? Tsaka tsakiya. Ku tsaya. Ma'a baqa'il gunnati, tare da gunna. Ita gunna ba za a hudda ta ba, za a bar gunna. Biduni tashdid, ba tare da shadda ba. Kalli abin da ake cewa ikhfa'i shine ainihin furta nunu sakina. Ai ka san nunu sakina ko? Wa tanwin, da kuma tanwini. Ai ka san tanwini ko? To za a furta nunu sakina tanwini baina baina, tsakanin abu guda biyu, tsakanin izhari da idgami. Ma'ana za a furta nunu sakina, ita ba a mata izhari ba, ita ba a mata idgami ba, sai a sa ta tsaka-tsaki. Izhari rabi, idgami rabi, demi izhar e demi idgam, sai a game guri guda. Shi ne ake cewa ikhfa'i. Kalla abin da ikhfa'i ke nufi karara: za a furta nunu sakina, wata nunun ce take zawa, idan ta zo da ita da tanwini, ba za a furta su sak irin na izhari. Me izhari? A fitar da ita sak ɗinta. Misali, min man amana, kaga man amana, na fitar da nunin a izhari, kuma ba idgami ba. Me idgami? Fa mai ya'mal, an shiga da nunu sakina cikin ya'un. To sai a yi wannan nunu ɗin ba za a mata izhari ba, ba za a ce man kirikiri ba, haka ba za a ce mai ba, sai a aji tsaka tsaki a ce man sol, man so. To wato an yi ta tsakanin izhari da idgami, an furta ta, ita ba izhari ba, ita ba idgami ba. Za ka gane a nan gaba. Tana da harufa guda 15. Harufan shi guda nawa? Guda 15. Na farko akwai sadun, na biyu akwai zalun, na uku akwai tha'un, na huɗu akwai kafun, na biyar akwai jimun, na shida akwai shinun, na bakwai akwai ƙafun, na takwas akwai sinun, na tara akwai dalun, na 10 akwai ta'un, na 11 akwai zayyun, na 12 akwai fa'un, na 13 akwai ta'un, na 14 akwai dadun, Na 15 akwai za'un. To wannan harufan guda 15 su ne idan suka zo gaban nunu sakina ko in suka zo gaban tanwini, sai a wa nunu sakina furici tsakanin izhari da idgami. Ba izhari gaba ɗaya ba, ko ba idgami gaba ɗaya ba. Kai dama ka san izhari, ka san idgami ko? To ita wannan nunu ɗin, idan ɗaya daga cikin waɗannan harufan guda 15 suka zo gaban nunun, to ba a yin izhari gaba ɗaya kuma ba a yin idgami gaba ɗaya, sai a tsaya tsaka tsakiya, a ji ɗan izhari kaɗan kuma a ɗan idgami kaɗan. Wannan harufan su ne malam ya haɗa maka su a cikin wani baiti domin ka yi gaggawa harracewa. Baitin shine: صف ذا ثنا كم جاد شخص قد سما ضم طيبا زد في تقى ضع ظالما. Wato kaga malaman Qur'ani suna waƙe maka abu dan kai gaggawa harracewa. Sif za sana, kaga ga sadun ta hutu, za sana ga zalun ta hutu, ga sa'un ta hutu, kam jada ga kafun, jada ga jimun, ga shinun, shakhsun qad ga qafun, ga sinun, ga dum, ga dalun, ga ta'un, ga zayyun, ga fa'un, ga ta'un, ga ba'un, ga za'un. Shine sai ya haɗa maka su ya maka waƙe dan ka harrace. Da haka kowa ya harrace wannan baitin ka satin sama. Assignment ne, ka harrace a kanka. Sif na kam jada shakhsun qad sama dum tayyiban zid fi tuqa da' zaliman. In ka harrace, satin sama zan zo in baku misali ɗaya bayan ɗaya akan wannan harufa guda 15 inda suka zo gaban nunu sakina da tanwini aka yi ikhfa'i, aka hudi tsakanin izhari da idgami, dan ka gane. Yanzu baka gane ba, kal ka damu, darasin sama za mu ba da misali 15 akan kowanne daga cikin wannan harufan guda 15 har sai ka gane abin da muke ne. Exercise in mu yau babu exercise akan tajwidi. Qur'ani kawai zaka karanta, ayoyin nan na suratul Mutaffifin daga inda muka tsaya zuwa ƙarshen ta za ka karanta, in ji da kuskure in gyara maka. Darasin sama kuma za mu ƙara bayyanawa dalla dalla akan ikhfa'i insha Allah. Wassalamu alaikum.